Media.
Masu kallo da sauraron mu, kuna tare da Masoya Annabi Social Media na jihar Kano a wannan tasha tamu ta Mass Media, a kuma cikin shirinmu mai suna Sifofin Sha'irin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, shiri da lokaci zuwa lokaci yake ziyartar sha'irai waɗanda suka jima suna hidima a cikin wannan ɓangare na yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda muke ji daga gare su irin sifofi nagartattu da ya kamata a ga mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sifofi. A daidai wannan lokaci mun ziyarci ɗaya daga cikin sha'iran mu a wannan gari namu na Kano mai albarka, wanda za mu koma gare shi domin ya gabatar da suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Ɗandago, Bashir Abubakar Ɗandago nake. Na ka fi sani da Bashir Ɗandago, ɗaya daga cikin mawaƙan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan jiha mai albarka. Na'am.
Alhamdulillahi, a duk wanda ya ji wannan suna ya tabbatar suna ne wanda ya jima da shiga duniyar yabo.
Alhamdulillah.
So kuma a bisa al'ada ta wannan shiri, dama muna zaƙulo ire-iren ku waɗanda kuka jima ana gwagwarmaya cikin wannan harka ta yabo domin a faɗakar da sha'irai a yanzu masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kamar yadda za mu ce ku a babin kyauta zato taku ta yi kyau yin sura ta 'yan baya.
Allah ya sa.
So domin 'yan baya ɗin a gane irin matakin da kuka hau kai har Allah ya sa kuka kawo wannan lokaci aka yi karko a cikin wannan halar ta shugaba ta yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. To shine a farko za mu so koya a dan bamu a taƙaice dangane da ya ya kamata a ce mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance.
To alhamdulillah, kullum aikin kenan faɗakarwa ga musamman su sha'irai ɗin cewa ga yadda ya kamata su zama. To ga wata dama ta samu wata saƙon mu zai isa inda muke buƙata. Alhamdulillahi, shi sha'iri mai yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato aikinsa ne faɗakarwa. Kullum abin da yake ambatawa shine wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai haƙuri ne. Kullum a cikin baitukansa da abin da yake faɗa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsafta ne. Kullum a cikin abin da yake faɗa yakan ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato mai wato kyautatawa ne, mai kyauta ne da makamantan wa'annan. To ya zama lallai kuwa abin da kake faɗa wa al'umma ya zama cewa kana siffatuwa da abin da kake ambatawa ɗin. Ya kamata mai yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a same shi farko, a same shi mai tsafta ɗin da kamala. Ma'ana ba ka gan shi a can har ko gan can yana guje-guje ko gan shi a nan da ƙananan kaya, wasu kayan gashi nan da makamantan wa'annan. Ya kamata mai ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai haƙuri, wato duk abin da yake yi idan aka zo aka ce bari, to ya dage ya ga ya bari din. In aka ba shi shawara ya ɗauka. Ya cancanci a ce mai ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya aiki da ka, wato yana aiki da shawarwarin magabatansa ko kuma waɗanda suke da sama da shi, ko kuma a ɓangaren ilimi ko kuma a ɓangaren shekaru. Hausawa sukan ce wannan ya riga ka kwanciya waye ka riga ka tashi, in ji wata ko da ke abin yana zuwa saɓani akan hakan. Amma duk mutumin da ya fi ka ya shekara akan hanya, idan ka zo da watanni ya kamata ka san zai iya baka wato abin da ake kira sanin makama akan abin. Saka ya zama lallai mai yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai amfani da shawara kafin ya aiwatar da abu. Ya zama lallai mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai haƙuri. Ya zama lallai mawaƙin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wato mai ƙasƙar da kai, ya daina ɗaga kansa yana nuna cewa shi wane ne shi, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake mai ƙasƙar da kai ne shi, amma an san matsayin nasa ya tokare da duk inda ake tsammani ko ake fiye da inda ake tsammani. To wani abin da ya kamata ce sha'iri ya zama yana da wannan abubuwan kenan a cikinsu, wajen yana faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ga halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a tare da shi. Na'am.
To kuma idan muka koma in ce kamar a babin lissafi, zan so ko da a lissafe ka bani sifofi, nagartattun sifofi huɗu da ya kamata a game yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da su a taƙaice, kowace da ɗan jawabinta a taƙaice, sifa huɗu a taƙaice.
Na'am. To siffa ta farko, ya zama mai gaskiya. Duk abin da zai faɗa a bayan ido ya zama a gaban ido zai iya faɗarsa. Duk abin da Mai yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama, wato za a gan shi a matsayin mai gaskiya, wato shine zai kallon da yake maka a fuska kai da shi, shine zai zama a cikin zuciyarsa. Wannan mu saɓan da muke rasawa kenan, tunda ka ce dinga ɗora da bayani. Sau tari za ka samu sha'irai za su rungume ka, za su yi maka wasa da dariya ganin ido na jama'a, amma bayan sun ka kauce da gurin, bayan ka kauce da gurin, za su iya zuwa maka da saɓanin haka, ko su zage ka, ko su faɗa maka wata magana mara kyau. Saboda haka wannan dai farko dai ka zama mai gaskiya, duk abin da aka faɗa zama cewa gaskiya ne, kuma shi ke cikin har cikin zuciyarka. To wannan shine sifa ta farko kamar da ka ambata mu faɗi guda huɗu. To na biyu, wani zan kira a na biyu shine zama mai haƙuri. Ko me aka yi maka, haƙuri kala kala ne. Akwai wanda zai fito ya ta furuci yana nuna damuwarsa, wannan shi ma wani lokacin a babin haƙuri yake. Wani kai masa ka ɓata masa ko ka take zai nuna maka cewa ransa ya ɓaci, amma zai sako abin zai wuce a wajensa. Wannan yana cikin babin haƙuri. Amma ka samu sha'iri ɓangaren babin haƙuri da muke magana, cewa idan ka ɓata masa, in ya riƙe ka a shekara, jira yake ya samu kafar da zai rama abin da kai masa, ko kuma jira yake yi ku haɗu ya gabatar maka da ɓaci da abin da kai masa na, ko ba ku haɗu ba, ya shiryo maka wata makida ko wani makirci wanda zai same ka. Burinsa shi ya zama cewa wato kayi ƙasa akan abin da kake. To ya zama lalle mawaƙi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa mai haƙuri ne idan aka zo masa da abu an ɓata ma, to ya haƙuri. To abin da zai zo min na wato uku shine mawaƙi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zama mai yafiya. Ka yi min, na gane abin da ka yi min baka kyauta ba, ka bani haƙuri, to in yafe maka har cikin zuciya, in yi tafiya da kai tsakani da Allah. Matsalar da muke samu da sha'irai shine rashin tafiya da juna tsakani da Allah ɗin. Bambancin da muke samu kenan tsakanin baya da yanzu. Baya muna tafiya da junanmu tsakani da Allah. Za mu zo muna majalisi, ga Bashir Ɗandago ya zo zai waƙa, sai ga yaran marigayi Rufa'i Ayagi su suke masa anshi, sai ga yaran Bashir Ɗan Musa su suke buga masa bandiri, za ga yaran wato shi kansa Bashir Ɗan Musa. Yanzu akwai wani bidiyo na da na da shi, ban sani ba ko yanzu baya nan. Biki ne na ne da aka yi a Marmara. Rufa'i Ayagi hagin gidi yake tashi, ana zo kai yana cewa a'a, ku gabatar, ni zan rufe. Ba a samu irin wani za a sha'irai, kowa ya so yake tafi. To ƙarshe Rufa'i Ayagi ne ya rufe majalisin, kuma ya samu ya fi awa 2 cikin dare yana majalisi tsoronsa. Kuma za ga cewa yaran Bashir Ɗan Musa sannan ba su tafi ba, yaran Bashir Ɗan Dago sannan ba su tafi ba. Saɓanin haka yanzu kowa da yaransa. Idan ka zo burinka ka yi abin da za ka burge mutane. In ka zo a yi hargowa ga kanan ka zo, sai ka ji daɗi. Wani ma za ka tura kayanka na sauti da yaranka sai su suna tura jama'a, sai an hautsina taron a san wane ya zo. Wannan duk kuskure ne a ciki, wanda idan sai ka gama aikinka kaf, sai ka je ka tara a lahira baka da komai na lada. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sai ka gama sai ka je ka ce ina lada naka, sai ya ce ai ladan naka yana wajen burgewar jama'a nan da kai. Saka burgewar jama'a nan da kai, ka burge su ɗin, to ladan yana wajen su. Saka Allah ba zai baka ladan komai ba. Komai za ka yi, ka yi shi don Allah. Wannan shine abu na uku. Kamar ka ce ka bani guda huɗu ne, to abin da zan bayar na huɗu shine wato kyakkyawan mu'amala. Ba duk sha'iri ne yake da kyakkyawan mu'amala ba yanzu. Mai sha'iri za ku yi waya da shi ya gaya maka Allah, ya gaya maka manzan Allah a waya fa, ya girmama ka, ko ku haɗu a zahiri ya girmama ka, amma sai ka ji labari gashi can yana tuso maka da wani makirci da ƙulle-ƙulle, wani burinsa kawai ya ga ya za a ka kife. Kamar ni yanzu misali, inda ni dama ce ka bani, na taɓa zuwa wajen majalisin da aka ce min saboda yanzu mun samu saɓani da wanda yake gabatarwa, na ɓata masa ko kuma akwai wani abu wanda shi bai masa ba. Ina zuwa, abin da ya fara gaya ma a wajen majalisin cewa mutum 42 ne za su yi waƙa, kuma babu kai a cikin lissafi. A babi na masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni a matsayin na Bashir Ɗandago, ko a ce Bashir Ɗan Musa, ko a ce Rabi'u Suma ba Allah ji kansa, ko makamantan wani, ko wani magajan Tandu, yau a ce sun zo ne kawai, bai kamata a kira su a matsayin gayyaso ba. Sun zo a wajen, ko da babu su akwai buƙata a ɗan buɗa musu waje.
A ba su dama su yi. To amma wannan nauyin hasadar da damuwar da ke tsakanina da wanda ya wani abin da sai ce ba yin lokacin da zai gabatar da ni, kuma haka na zame jikina na fita na gurin ba tare da na waƙar ba. Ƙannina da 'ya'yana da jikokina a cikin harkar yabon manzon Allah suna yin waƙa a wajen, ina sun yi waƙoƙi a wajen kuma na gani. So haka ya kamata mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama kada a ce wane kaza ne, wane nasabarsa kaza ce. A'a, ya cancanci ya zama cewa a aikace yake yin abin na soyayya da mu'amala. Kamar da mutum ka tallafa wa mutum a rayuwarsa ya kai matsayi, amma ba shi da buri illa kai ka faɗo. To kada a samu sha'iri ya wayannan. Ina ganin an so shi sun samu wataƙila a gurgujen.
Kuma na san a wasu lokutan akan yi ƙorafi cewa da yawa kamar irin ku manyan sha'irai ba ku halartar gurin majalisi akan lokaci, mai yiwuwa sai lokaci ya ƙure. Sannan kuma sai a zo a ce ayi ga wani ya zo, ga wani ya zo, a gabatar da shi. Sabanin kuma ga waɗanda suke ganin su ne masu tasowa, su kuma kamar ta wata fuskar ana ganin cewa ku kamata ya ku zo da wuri, ƙananan su yi a gaban ku domin a saurari gyara, a idan da gyara a gyara. So sai dai a zo a ƙurarren lokaci kuma nan da nan, nan da nan a ce an yi, an yi, za a Ya wannan abin yake?
tafi. Gaskiya ne. To gaskiya akwai gyara akan maganar da ka tambaye ni. Gyaran shine musamman a zamanin da na cewa mutum zuwa ke studio ya buga waƙarsa. In ya buga waƙarsa ya sake ta a gari, ko ka ji labari ko zai ba da buƙatar gyara, ya tankaɗa ta ji inda ake buƙata ta ji. Lokacin da sha'iri ke buƙatar gyara shi ne lokacin da ya rubuta waƙar. Kafin ya buga ta zai zo ya karanta maka ita, ya gaya mata kai da abubuwan suke. Kamar mu da a Ushaku, mu ne yan ƙungiyar farko na Ushaku. Da a Ushaku muna da ranar da ake zama ma a yi rahazal na waƙoƙin da aka yi. A nan wajen ake ba da gyara. Amma lokacin da ka fito aka baka lasifika, ka fito ka tarnatsa kowa ya ji, to magana gyara ta ƙare. Wani ya sa rikoda ya ɗauka ya nisanta, ya sa ta yaɗu, saka ba buƙatar gyara. Saka gyaran ne yake kawo akan magana ka shine duk mutumin da zo ya ce wajira yake babban sha'iri ya saurari waƙarsa dan ya gyara masa, wannan an zo da sare a ciki, ba magana gyara a ciki. Matsalar da muke samu ɗaya ce wajen zuwan mu da wuri. Ni dai bana ciki, ni Bashir Ɗandago ina faɗin haka. Duk mutumin da ya sani ko a watan maulidi da ake wahalhalu zagaye-zagaye, in Allah zai na ƙarfe 1 dare ta zuwa 1 da abu na kuma na kwanta. Ina ganin wahalhalun da na shekarun baya na kwana kwana a waje, yanzu shekaru na sun yi nauyi da ya kamata in dinga zauna ina huta. In ba haka ba, in na tafi nema wata ran nemo da za a yi ba zai zama ba abin nan ba. Saka ni da wuri nake zuwa a harkar majalisi na in kare, ba na zuwa a makare. Magana uzuri da ake magana, sha'iri yakan zo ya nemi uzuri. Za ka ga sha'irai 'yan unguwa, zan yi majalisi misali a Rimin Keɓe ko zan yi a Brigade, sai na tarar da 'yan Brigade, Rimin Keɓe, Tudun Wada, Gama da makamantan wani sun kewaye gurin, sha'irai sun kai guda 50. An kirawo Bashir Ɗan Dago ko an kirawo Bashir Ɗan Musa daga cikin gari, ya zo majalisi yake so yi. Ya baro cikin garin, yana da majalisai sun kai guda biyar ko shida a ciki, bai yi ba, ya zo nan wajen ya tsaya zauna. Sai a ce masa diya haƙura da guda biyar ɗin ya zauna ya saurari wa'annan, wanda wataƙila idan ya suka yi waƙoƙin nan a unguwar suke gidajen za su kwanta. Ya kamata su ma su yi adalci. Akwai dama da ake ba wa wannan tsofin sha'iran da ake gani, a duba farfararsu, a duba shekarunsu. In suka zo kada a ce musu akwai lokaci da aka sa an rubuta su a layi sai wane ya gama su a nan su yi. Akwai masa adalci, shekarun su ya musu amfani. Ko gidan giya akwai jagora, kamar da waɗansu suke faɗa su cewa ai yau in ka fara harkar yabon manzon Allah da kai da wannan shekarar 100 daidai suke. Ƙarya ne, ƙarya ne wannan magana. Na gaba da gaban shi akwai wanda ya gaya min irin wannan, ya ce shi yana ɗaukan kowa daidai amma waƙan yabon manzon Allah. Sai na ce masa to ga Faruku ɗan wajena. Na ce daidai kuke da shi? Ya mun shiru. Ce ta da Faruku zai zo ya miƙo maka hannu ko ga ya jijjiga hannunka kamar da ke jijjigawa, ba za ka ji daɗi ba. Kaga ashe gaba da gabanta. Amma fa duk waƙa da zaka yi, ina alfahari ko gasa zan sa Faruku wata ƙila da kai zai yi a abin da zaka faɗa. Akwai bambancin shekaru, akwai bambancin girmamawa. Farfaran nan ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko da ta bai hude ce ma'aiki yana mana a girmama ta. To ya me yabon manzon Allah da ya san darajar ma'aikin sallallahu alaihi yake bin maganarsa, za a ce ba zai girmama farfarar ba? Shi yana ganin matashi ne, shi daidai ke da kowa. Wannan abin da ake samu shine ya kamata masu gabatarwa su dinga tsarawa, su da suke gaita maulidai su tsara cewa idan wane ya zo, cewa fa ku sani in wane ya zo da wane za mu gabatar da su duk lokacin da muga ya dace. Sai Bashir Dan Musa sai ya zauna yana saurara, dan sauraro da ya sauka sai a sauke sallame shi, sai tafi je saurari wannan. Gaskiya akwai gyara wannan, yana da kyau a yi ta kuma.
Alhamdulillah, masu kallon mu da saurari, na tabbata An fahimtu kuma an fa'idantu dangane da gwalagwalan shawarwari da muka samu daga alewa irin ta jiya. Daga ƙarshe, zan so a bani baituka ko da daga 1 zuwa 5, wanda duk wanda ya ji zai shaida cewa idan lai tare da Bashir Ɗandago muke.
To alhamdulillah, kowace na yi a cikin ƙasidu za a ce da Bashir Ɗandago ake, kuma wani ma murya ta ma zai ji, zai ga ta yi. Wani ba alfahari muke ba. Akwai zamani ya zo, akwai sha'irai kala kala ga sunan. Akwai waɗanda a baya da muke mu'amala mu ta harkar sha'irai, idan ya zo abin da yake tambaya a kasuwa kawai sai ce Bashir Ɗan Musa ya sabuwa, aka ce yayi, a bashi, baya buƙata, ba sai ɓata lokaci ba, ya san in ya ji abin da yake buƙata ya ji zai samu a ciki. A Rufaya ya yi sabuwa, Malam Magaji ya wata sabuwa ne, ko Bashir Ɗandago wata sabuwa? Eh, wane yayi, ku miƙo min, baya jira. Amma yanzu saɓanin yanzu, da yanzu yanzu sai ka ji an mana waya an ce wane fa da ya faɗa ba ku ji abin da ya ce manzo Allah ba, kuskure ne fa wannan, ko kuma wane ya faɗa wa na faɗi ma kaza, bai kamata ya kai ya gaya mata wannan matsayin ba, ko ya gaya mata kaza ba. To yanzu ana samun wannan. Saboda haka a tambayar da ka yi mana, duk wata waƙa kowace waƙa ne za a iya ganewa murya ta ma an gane Bashir Ɗandago ne. Amma kila in aka ce ne waƙa zan iya to ya in yi uwar sharifai. Ya Rabi kai salati ga wanda rigarsa ba ta datti.
Faɗi matu.
Isa agun isa su cikar cika yabansa zan wasanti.
Faɗi matu.
Hakan Hassan Husaini farin duba, baban Faɗima binti.
Matu.
Na Abubakari da Umaru, Usmanu, Aliyu da Fadimatu.
Sannu uwar sharifai matattarar mukamai.
mai daraja Wannan baitin da na yi yana da kyau magana akan shi.
Na'am, Allah ya sa.
Mutane da dama mun yi karo su akan wannan baitin, ba ma sa gane me ce. Akwai har a ƙasar Saudiya a nan mun yi zauna da waɗansu Larabawa akan cewa Bashir Ɗandago ya tallafa shi a yake ya tallafa wa shi a shigowa Kano. An zaunar da ni an mun wannan tuhuma a 2007 a Saudiya. Abin da na gaya musu wannan baitin na gaya musu, na ce idan za ka ji wannan baitin za ka gane aƙidar Bashir Ɗandago na Abubakari da Umaru, Usmanu, Ali da Fadimatu. Na haɗe wannan duk, na gamsu da su, na yarda da su, na shigo da su. Amma saboda wani abu a zuciya ake san dole sai an ce Bashir Ɗandago ɗan Shi'a ne. Ba da wannan a ciki na faɗi masharabi na, na faɗi Gausul Azamu Sidi Abdulkadir Jilani. Zai wahala in waƙa ka ji na faɗi wannan ba, saboda rayuwa ta anan na tashi, abin da na gada kenan a cikin Ƙadiriya na girma. Hasali ma ni jinin Ƙadiriya ne a jikina, saboda wacce ta haifi ubana yar malam na tsuguna ce na cikin ta cikinsa. Saboda haka mutane ba su san ya Bashir Ɗandago yake ba. Ni ina ɗaya daga cikin tsatso na Wali Ɗan Murna na Katsina. Zuri'ata ta haɗe da wannan zuri'as. Saboda haka mutane suna jahilta abubuwan shi sa na katse a baiti ɗaya da kace in baituka, sai na wannan baitin na ba da wannan labarin. Ko da wannan baitin na tsaya an gane Bashir Ɗandago.
Insha Allah.
In Allah ya so ya yarda.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda manzon Allah.
Alhamdulillah, masu kallon mu da saurare, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Sifofin Sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bayyana wa 'yan uwa sha'irai sifofi nagartattu wanda ya kamata a game yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu, wanda lokaci zuwa lokaci mukan ziyarci manyan sha'irai waɗanda suka gajiya suka ga yau domin mu karɓi waɗannan shawarwari daga gare su.
Amma kafin ka sallame, Akwai tun da ka sako magana na gano akwai wani abu da ya kamata in sa.
Na'am. To na'am.
Tunda mu iyaye ne aka zo aka nemi shawarar mu, ya kamata mu dinga fitar da shawarar da ya kamata. Babu abin da yake raba kan sha'irai irin abubuwa guda biyu: ɗariƙanci, ƙungiyanci. Ya kamata a gane ba ƙadire, ba Tijjani, ba aruse, ɗan ma shi'ar, ɗan ma izalar, ɗan waye, duk haɗo haɗo kawunan su za ga ba abin da suke so illa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lafiya. Suna son su riski ma'aiki ne su same shi. Saboda haka amma sai ga a masharabin manzon Allah ke so a tarar, amma duk an rabu ana ni ba ƙadire ne ni, dan me Bashir Dan Musa zai ban shawara yana matsayin na Batijani, ba zan ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu da na faɗa ce ƙungiyanci, ta ƙungiya ta raba kan mawaƙan yaban manzon Allah na duniya, ba na Najeriya ba. Ƙungiya ta raba kawunansu. Yau za ka ga cewa taro kaza sai ga ƙungiya kaza ce take yi, kuma burinsu wannan ƙungiyar kada wani ɗan ƙungiya kaza ya shigo ciki.
Taro kaza, Bashir Ɗan Dagwani ne shugaban ƙungiyar kaza. Na zo na saka yara na kawai nake so ina koya yara na rashin ganin girman kowa sai ni, kada su ga girman abokaina. Wannan abubuwan shine abin da sha'irai sai bayan mun mutu za su gane cewa mun faɗa masu su gyara, ba su gyara ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da kairi.
Amin.
Lallai na tabbata idan muka ba malam dama, to daga nan zuwa gobe ma za a kai ana ba da shawarwari.
Na lallai Gaskiya ne.
Muna godiya malam, Allah ya saka da kairi.
Amin, sauran Alfarman manzon
Allah kuma ya sa a gama lafiya. A madadin ƙungiyar masoya Annabi social media na jihar Kano, a ƙarƙashin wannan tasha tamu ta Mass Media, na kuwa kullum masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam Nasir Matazu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.